To alhamdulillah jama'a, haramtacciyar ƙasar Yahudu, wato ƙasar mamaya, ta sanar da 'yan ƙasar ta cewa akan su sa sojojinsu a cikin addu'a saboda irin hare-haren da kuma kashe-kashen da suke samu a Gaza. Hakan ya biyo baya ne a lokacin da ƙasar mamaya ta linka sojoji da kuma kayan fada da kuma kayan yaƙi na ƙoƙarin yunƙurin shiga cikin Gaza, wanda a kullum ibar rayukansu kawai ake yi ba adadi. Ba ma wannan ne ya tayar musu hankali ba, akwai wasu ayarin sojoji wanda ana tunanin cewa sun zarce sama da 300 ko kuma 400, wanda suka biyo ta bakin bodan West Bank, wato ta ƙasar Yahudu, suka shigo ta West Bank, wanda nan ne ma suke ganin cewa suna da goyon baya a wannan yankin, wanda wannan yankin za a iya cewa kusan nasu ne, saboda yankin West Bank da har yanzu ana tunanin cewa ƙasar mamaya da kuma shugabanninta suna goyon bayan ƙasar mamaya ne, inda suka biyo da ayarin sojojinsu suka yi yunkurin shigowa za su wuce su tafi za su zo su tafi Jenin. To a cikin West Bank din fa, a nan take aka barar da wa'annan bataliyoyin sojojin da tankokinsu da kayan yaƙin su gabaki ɗaya, bayan irin mugayen hare-haren da suke samu a cikin Gaza, wanda a kullun sai an tayar da ja, sai an musu kwantan bauna, ko kuma ce an yi fito na fito an ebi gawakin su. To wa'annan wa'anda suka biyo ta West Bank ma ana tunanin cewa babu wa'anda suka koma a ciki, an tayar musu wasu ayarin sojojinsu, wato ayarin motocinsu, an tayar musu da bama-bamai da kuma kwantan bauna ma sojojinsu, wanda an yi ba ta kashi sosai, an zubar da ɗaruruwan sojoji a wannan gurin. Amma fa wannan hare-haren da ya faru a West Bank, ƙasar mamaya ta tabbatar da cewa ba dakarunmu na Gaza ba ne suka aiwatar da wannan hare-haren, amma ta tabbatar da cewa wasu sabon ƙungiyoyi ne wanda ba a san da su ba, kuma ba a san inda suke ba, kuma ba a san su waye su ba har yanzu. Wato a yanzu dai har yanzu tana nan tana binciken cewa su waye, kuma daga ina suka fito, kuma wani irin makamai suka yi amfani da shi, wato na farwa dakarun mamaya, wato ayarinsu wanda suka yi yunkurin zuwa Jenin su taimaka wa 'yan uwansu, wanda dakarunmu na musulunci suka ritsa su a wannan gurin suka dinga iban kashin su. Wato jama'a, abin da za mu gaya muku fa a nan shine ribar ƙasar Yahudu fa shine wannan harin ta sama. Wannan ne yasa take hucewa, amma duk yawan sojojinsu da ta tura da kuma bataliyoyin sojojinsu da jiragen yaƙi da wanda suka shiga ta ƙasa da wanda suka shiga ta sama, wallahi suna nan suna iban gawakinsu a hannu. Hakan ya biyo baya a yanzu haka iyayen sojoji ne a ƙasar Yahudu suke gudanar da zanga-zanga na ganin cewa in fa ba a dakatar da wannan faɗan ba, to sojojinsu ne za su ƙare, ‘'ya'yansu ne za su ƙare, a matasansu ne za su ƙare. Duk da dai kun san cewa su daman ba aifa aifa suke da yawa ba, duk da dai cewa akwai sojojin ƙasashe da yawa irin su Turai, irin su India da kuma sauran ƙasashenmu na Afirka wanda suke taimaka musu, amma fa duk da haka fa idan suka shiga sai dai a fito da gawarsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Riba su ɗaya shine su kai hari kan yara ƙanana da talakawan nan, amma inda sojojinmu suke da inda ake fafatawa, wallahi idan suka je to sai dai a dawo da su gawaki, ba dai wai su samu nasarar abin da suke so su samu ba. Jama'a, idan za ku duba, har yanzu sun kama a hannu, sun kama dakarunmu a hannu, ko kuma sun samu nasarar kashe wasu daga ciki wanda suka nuna duniya, to ko sun samu ba za ka ji an ce ɗaya biyu ba. To a yanzu dai a cikin 'yan kwanakin nan, a lokacin da ƙasar Yahudu ta matsa da kai hare-hare, a lokacin da al'ummar musulmai suke murnar sallah, to a yanzu ita kuma tana nan kai hare-hare a cikin kan talakawa da yara, amma kuma sojojinsu ana nan ana ɗibar gawakinsu. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a. To alhamdulillah jama'a, a yanzu yanzu nan ƙasar Spain ta fitar da wani babban sanarwa a ƙasar ta, ko kuma wayan gari aka tsinci cewa duk wani sign board da ke wannan ƙasar da kuma duk wata danja da take kan titi wadda take ƙasar Spain, India ƙasar Spain ne, da kuma makarantun yara ƙanana sun fito sun nuna duniya cewa musulmai sun ci amana addinin musulunci, ba su ma san me musuluncin ya koyar da su ba, na ƙoƙarin yanda idan aka taɓa mutum ɗayan su tamkar an taɓa su ne baki ɗaya. Ƙasar Spain dai ba ƙasa ce ta musulmai ba, amma a yanzu haka ta ɗauki niyyar da musulmai suka kasa yi da kuma irin hukuncin da musulmai suka kasa yi wanda ya zo a cikin littafin su, wato akan addinin su. A yanzu a ƙasar Spain duk wani sign board da ka gani a cikin ƙasar Spain, in dai kaga jaruta, to zaka ga an ce suna ikirari cewa ƙasar Yahudu tana kashe yara ƙanana. In kuma kaga bulon wuta akan danja, to tana nuna cewa free Palestine kenan, wanda duk wata tasha, duk wata danja da kuma wani sign board na ƙasar, to abin da yake nuna kenan, da kuma rubutu na ƙasar abin da yake nuna kenan, wanda a yanzu haka a makarantun su ma duk a makarantun su na yara har na manya ba abin da Koyar da yara a cikin wannan makarantun irin nunawa ƙasar Yahudu cewa azzalumar ƙasa ce, tana kashe yara, ta hana mutane abinci, ta hana, wato dai suna tusawa 'ya'yansu ƙin jinin ƙasar mamaya, wanda musulmai ne ya kamata a yi, amma sai muka hango wasu suna ma goyon bayan wannan abin da ƙasashen suke yi. Saboda haka dai yanzu abun kunya ya ƙare akan idanuwan musulmai, wato ƙasashe ne na Turai suke tasowa, suke harzukarwa, suke nuna musulunci ga abin da ya kamata su yi, wato musulmai duk da sun sani kuma sun take. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah yana yaƙin sa ne kuma yana turo ma mayakansa ne, ko da ko ba a cikin mu musulmai ba. Allah.